وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على الرسول المصطفى وعلى آله وصحبه أولي الإرفان والوفاء. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ranar Attanin, 20 ga watan 7, shekara ta 1446 Hijiriya, wanda yake yayi daidai da 20 ga watan 1, shekara ta 2025 miladiya, inda za mu ci gaba da karatun littafin Maqamatul Hariri a wannan majalisi namu na gidan Alhaji Ibrahim Usman a ce da fatar Allah ka wafaƙa mu da fassara daidai, Allah ka amfanar da mu da abin da za mu karantawa, Allah ka sanya wannan karatu ya zan sanadiyar samu aljanna firdausi gare mu. Idan ba mu manta ba, mun kammala makama ta 35. Insha Allah za mu tashi makama ta 36. Malla ya ce al-maqamatu sadisatu was-salasuna al-malatiyya. Makama ta 36, abubuwan da suka gudana sun gudana cikin garin Maltiya, wato wani gari na daga cikin manyan garuruwa wato na tsibirin Larabawa. Akhbar al-Haris ibn Hammam, nomo dan mai himma ya ba da labari. Qala anakhtu bi maltiyata matiyatal baini wa haqibati mal'amin al-aini. Qala ya ce anakhtu, na gurhanar da madiyatal baini, taguwa ta rarraba. Wato lokacin da ni baro inda ni baro akan taguwa, to na gurhanar da wannan taguwar bi mal'iyya ta cikin garin Maltiya. Alhali wa haƙibati mal'amin al'aini, jikkata tana cike da zinari da azurfa. Faja'altu, sai ni sanya hijiraya, ma'ana adati wa da'abi, ɗabi'ata da al'adata, muz alƙaitu biha asaya, tun sa'ad da ni jefar da sandata cikin ta, wai ni tsaya ni zauna cikin wannan garin. Suna ce alƙi asak, ma'ana ifakin. Alƙaitu asaya, na yi fakin cikin gari, na tsaya. Shine da Laraba sun yi ibada da irin waɗannan alfas, suna nufin ka samu wurin zama kenan, saboda mafiya suna tafiya da sanda, to ba a aje sanda sai an kai inda za a tsaya. Don hakan ga can gadali ya yi amfani da iri ne. Shine ya ce muz alqaitu biha asaya, to na sanya abin da a ɗabi'ata an atawarrada mawaridal marahi, in tuzga ma mawarida matuzgayye na almarahi, nishaɗi da farin ciki. Duk inda ake bukukuwa, to in Allah ya so ka bincika kana gani na wurin nan. Wa atasayyada, kuma in farauci shawarida, kwalzajjin almulahi, abubuwa masu daɗi gudananni, abubuwan da duk an na nishaɗi da farin ciki waɗanda ke tserewa, to ina kamo su. Falam ya futni biha manzarun wala masma'un, wurin da ake zuwa wani abin dibi ko wani wuri da ake sauraro wani abu kenan, wuraren kiɗe-kiɗe, can ake samun wato abin da ake jiwa, da wuraren wasanni waɗanda ake kallon abin kallo, irin wuraren ƙwallo, wuraren dambe da makamantansu. Falam ya futni, bai kucce min ba. Wala khala minni mal'abun wala marta'un, wurin wasa ko kuma makiyaya bai taɓa yohinta minni da gare ne ba, ko yoshi ina wurin. Hatta iza lam yabqa li fiha ma'arabun, sai da aka kai ma'arabun buƙata, lam yabqa, bai yi saura ba, li gare ni, fiha, cikin garin Maltiya, duk abin da ake yi wanda ke iya ƙayatarwa ko ke iya burgewa sai da ni halartai. Don haka na san garin ciki da waje, don haka bani da sauran buƙatar zama cikin wannan garin, in ji Harisu. Wala fi sawa'i biha margabun, wala margabun, haka nan kwaɗayi, fi sawa'i, cikin zama, biha, wato ga zama, biha, cikin garin nan na Maltiya, shi ma dai lam yabqali, bai saura gare ni ba. Amartu, sai ni nuhi, li infaqi zahabi, ga ciyar da wato zinari, fibtiya'i, wajen sayan al'uhabi, shiri na komawa, kayan shiri, jam'u uhbatin. Wato kamar yadda matafiya ke yi, idan aka ƙare zama kwanukan komowa gida suka yi, aka shigo, to za ga an fara sayayya domin a riƙo abin da za a dawo mayar da shi. Falamma akmaltu al-i'dada, lokacin da ni kammala duk shiri na, wa tahayya adh-dhanu, aggai cirata, wato yallo kunta ya shiryu, min ha, daga gabarin garin nan, auka da ko kuma ya kusa. Lokacin da saura kiris in daga in baro garin nan, ra'aitu tis'atar haɗin, sai ni ga jama'a guda tara, wato mutum tara. Qad saba'u qahwatan, sun sayi giya. Shine gahawa ɗin da aka amfani da shi. Illa dai Wagga ba ta caji da sauran shabbancin su, kamar Lipton take, amma asuli dai min asma'il khamri, saboda tana gusar da wato damuwa da wasu abubuwa da suka tattara cikin zuciya, sai su yi mata wannan ibara. Tana dai da sunaye da yawa, ashamul, alkhamru, ga sunan dai, al'ajuz. Wartaba'u, suka ɗalle rabu watan tudu. Ko yanzu mafi yawa masu shaye-shaye sun samu gehe in sun ga sai kayan su, to su ma da sun ka sai kayayyakin sai sun ka samu tudu sun ka ɗale. Wadda masa tuhum, wato ɗabi'ar su mai daɗin zama mai sauƙi, to ƙaidul alhazi, tana dabaibaice harare harare, wato mai dibi idan ya dibe su, ya dibi kyawawan halayensu, to zai tsura ido, ba zai koma yana kallon wasunsu ba, zai kai idanu ne gare su, suna da halaye masu kyau. Wa fukahatuhum, kakacin su, abin da aka kayan marmarin su, hulwatul alfazi, lafuzza masu daɗi, al alfazul hulwa. Fa nahawtuhum, sai nufe su, dalaban, dun ɗai biɗa, limona damatihim, da yin hira da su, la limu damatihim, ba don giyarsu ba, saboda kaga fukahatuhum hulwatul alfaz, da nesa yana jin sautin su, kai mutanen ga lafuzan da ke fita cikin bakin su suna da daɗi, yafi a ce an aji kayayyaki. Don hakan ga wa sha'afan wa shagafan, hakan nan kuma saboda tsananin so, bi mumazajatihim, da garwayuwa da su, labizu jajatihim, ba don giyar da a cikin kwaf kwaf ɗinsu ba, shine ƙarau ƙarau. Falan man tazamtu, lokacin da ni tsaro, ashirahum, ni ne na goman su, ko duri tis'atar haɗin ya gani, to na zama na goma. Wa adhaitu, ni zamo mu'ashirahum, mai zamantakewa da su, alfaituhum abna'a allat, sai ni same su ƴaƴan kiyoshi. Idan aka samu mutane ubansu guda amma uwaye sun saba mata, sai a ce musu abna'a allat. Idan kuma ya zamanto a'a, uwa guda amma ubannai daban-daban, sai a ce musu akhayaf, abna'u akhayaf. Idan aka same su uwa da uba duka guda, sai a ce kuma abna'u ayan. Wa qaza'ifa falawat, sannan mutane na waɗanda yake jefaffin dazuka, kamar dai wurare daban-daban sun ka fito. Illa anna luhmatal adab, sai dai tsoka ta ilimi, wato zumunci na ilimi, kad allafat, ta tara shamlahum, tsakaninsu. Ilimi shi ya haɗa su, amma dai ba su da alaƙa da juna, mutane na daban-daban, amma sai kaga almajirai sun haɗu sun zama kamar uwa guda uba guda. Ulfatan nasabi, irin haɗawar dangantaka. Wasawat, ta daidaita, zumunci na ilimi ta daidaita bainahum, tsakanin su, firro tabi, cikin darajoji. Hatta lahu, har sun kasance, shine sun bayyana, misla kawakibil jauza'i, kamar taurarin tarsuwa, kaza da ɗiyanta, kana ganin ta mafi yawa cikin dare, farƙadan taurari guda huɗu na sanya ta tsakiya, tana nan zashawa suke dai, suna sassarƙi da juna. Wabadau, sun bayyana, kal jumlatil mutanasibatil ajza'i, kamar dai wata jumla ta wadda yake duk inda ka fito za ka ga abin nan daidai yake. Don haka juz'ukkanta mutanasiba na, kana fitar da duk yadda ka je, in ɗaiɗai zaka fitar zaka fitar, in biyu biyu ka tafi zaka same su, in uku uku zaka same su. To ana samun jumla haka nan. Yana nufin dai sun bayyana iri ɗaya, halin su ya zama ɗai. Don hakan ga fa abhajanil ihtida'u ilaihim, shiriya zuwa gare su, abhajani, sai faranta min rai. Na ji daɗin da Allah ya sa ni shirya zuwa ga haɗuwa da irin waɗannan mutane. Wa ahmadtu, kuma ni gode ma a rabo, shine tauraro mai hudowa na arziki, ana samun nahis, ana samun sa'id, allazi atla'ani, wanda ya linƙayar da ni, alaihim, bisa gare su. Wa dafiqtu, sai ni shiga, ufidu, ina jewaya jewayasuwa, biqidihi, da kibauna, ma'aqidahihim, cikin kibaibansu, kyamro na cikin kyamarensu, kamar dai ana caca. To yana nuhin dai su faɗi in faɗi, ni ma da jiha ina toho albarkacin bakina. Wa astashfi, kuma ina faranta rayuwa ta, biriyahihim, watun da iskokinsu, ma'ana da sannansu, iliminsu. Abinda nake ji na kalimomi sai in ji duk ina jin damuwa ta ta gushe. La birahihim, ba da giyarsu ba. Hatta addatna shujunul mufawaba, ana nan da ni da su, suna faɗi ina faɗi, ina nishaɗi, ina farin ciki da zancen su ba da giyar su ba, har sai da shujunu, fannoni na almufawabati, bungulele ne ya cikin magana, su faɗi in faɗi, addatna, ta shiryar da mu, ila tahaji, an haka ga hure-hure, aka ce ‘yar ganuwa za a yi, har haka ya kamata bini bini in bashe ka a ‘yar ganuwa.
To bil muqayabati kuma aka ce ayi al muqayaba, al mu'awada. Shin wace wani lafazi na za iya azawa yana da ma'ana, sannan kuma wannan ma'anar da aka aza shi akanta kuma in aka koma birkice shi yana dilala zuwa ga wata ma'ana, amma duk lafzi gudana, shine al muqayaba. Ka ƙaulika, kamar zancenka, iza anaita, idan kan nufi alkaramat, karamomi, bihi, da lafazin da zaka yi tahaji da shi hure huri, to sai ka ce ma mislun nawmu fat. Miye misalin annaumu kwana fata ya kucce? To ka samo mana kalima guda wadda tana da irin dilala akan kwana ya kucce kuma tana da wata ma'ana ta daban. Sai in ce alkara kwana, mata ya mutu. To in ka game kuma alkaramat karamomi, kaga alkaramata alkaramatu. To wani irin lafazi zaka amfani da shi? Yace irin wannan muke so. Shine idan za ku ce ma mislun naumu fat, sai ka ce alkaramat. Fa an sha'ana, don hakan ga sai muka shiga min af'ali shuru'i ka an sha'a as-sa'iqu yaghdu wada fi ila akhir al-abyat can cikin Alfiyatu ibn Malik. Sai muka shiga najulu, muna kuranya as-suha boyayyin abu, wal qamar da bayyananne. Ina gaskiya take, ina ƙarya take. As-suha tauraro na nasuha ɓoye yake, alƙamar wata bayyane yake. Wa najini, muna ɗasa ashauka ƙaya wasamar da 'ya'yan itace, muna fitar da abu mai daɗi da marar daɗi. Wa baina ana nan ana nan nahnu munan shuru, muna buɗe dudduɗayi, muna walwale alƙashi ba abin da yake sabo, rassa da abin da yake ya rurruge tsoho. Sannan wannan shulu muna fitar da assamina abin da yake mai ƙiba, wal gassa da ramamme. Zauji lahmu jamalin gassin, can ga hadisin Ummu Zar'in. Wagala alaina shaykhun, shaykhun sai ga wani tsoho wagala wagilina ya shigo muna ƙidis alaina akan muqaddar zahaba hibruhu wa sibruhu. Hibruhu hay'atai, wa sibruhu da kyawo ne, zahaba ya gushe, babu kyawo, duk ya kwarkwarce. Amma dai khubruhu ilimi ne, wa sabruhu da jarraba al'amurra ne, wa baƙi sun wanzu. Don haka bai cuto ba, innamal mar'u bi asgarihi lisanuhu wa qalbu. Don hakan ga fa masala sai ya kahu musula irin kafuwar man yasma'u, wanda ke saurare, wa yanzuru yana dibi, yana ganin shin wai dumin gada yake ji yana tantancewa na irin wannan kahuwa ya muna. Ya tsaya gaban mu, wayar taqidu kuma yana cintar manan suru abin da muke tuhuwa, zancin mu yake kallo domin ya san abin da zai iya cewa. Ila an nufi batil akyasu, sai da duk burgamin da annan aka kakkaɓe su. Wai duk abin da mutum zai faɗa ko dori innal kalama la fil fuadi wa inna ma ju'ila lisanu alal fuadi dalila. Don hakan ga duk abin da za mu faɗa cikin zuciya ya ƙare, an yi shiru. Wa hashasal ya su ɗebi tsammani ya tabbatu ya bayyana. Falan ma ra'a, lokacin da ya ga ijibala kaiwa ga ducin alƙara ihi tunanukanmu. Idan ana gina ana taɓa abu mai taushi an kai ga duci, dole na a tsaya a yi tunanin ya za a yi a gine. To shine ijbalul qara'ihi, dutsanta na tunani, kamar mai gina ya kai ga duci. Don hakan ga tun ana faɗin abin da ka iya yiwa, ana ta kowa na gwadin fasaha da kaiwa ga irin waɗanga abubuwan, sai kowa sandare, sai kowa ya kasa faɗi. An ce a kawo irin su annaumu fat misali alkaramat, sai kowa nan ya dutsanta, tunani ne ya kai ga inda bai iya saruwa. Wa ikida almati'i, kuma lokacin da ya ga wahala ta almatihi mai kwanhwatowa, ya saki guga yana ɗobuwa, kai ko kana bakin rijiya, wal ma'ihi da mai zubawa, yagga da mai ɗobowa da mai karɓa ya zube duk sun gaji. Ikda almatihi wal ma'ihi, ma'ana kenan da wanda ke fara buɗe baki ya yi magana, sai shi ko wanga da bai iya ƙirƙirar magana sai ya ɗauka cikin magana ta ya ƙara wani abu, kowa ya gaji. Jama'a azyalahu, sai ya tara jelu na nayi wa wallana, sai ya ba mu qazalahu ƙiyar kai nai, wato ya ba mu mai ka zai tahiya tai. Wa qala, sai ya ce ma kullu sauda a tamra, ba duk baki baki in ka gani na baka ɗauki tamra da bino na, ni kana iya cin magawai ko ka isku rubabbe ko ka isku guntun icce. Wala kullu sahaba, ba duk waki waki khamratun agiya ba. Wai ma'ana ba ko ina zaka iya samun abin da ka tsammani cewa zai iya tabuka wani abu ya tabuka ba. Kar ku gani ni nan ya muce, to la Allah ni addabinon su waɗanga da ka gani ba da biyan naina ba, ni ka iya cewa wani abu. Don haka fa'ata laqna, sai muka rataye bihi da shi i'tilaq alhirba, irin ratayuwar hanwawa bil awadi da itace, kana gane ta kalke mata kuma ta sadi da ita. Don haka sai mun kame sai dan cikin mu. Wa darabna, sai muka kafa bil asdadi shamakku duna wujhatihi, kuma bayan mahuskanta tai, sai muka kange shi daga tafiya. Al asdad jam'u saddin.
Wa qulna lahu, sai muka ce gare shi, inna dawa ash-shaqqi an yuhasa, ai maganin ke to a dunke, tunda ka ce ma kullu sauda a tamra. Wa illa, in ba haka ba, fal qisas al qisasa, yadda ka zarge mu maka sai a rama, sakamako sakamako. Fala ta dama, kada ka yi tsammani ho fi an tajarha, ka mikanta, wata ɗarha, ka hira, ka tsere, ka aibanta muka gwada ka samu, sannan kai baka ce komai baka wuce, to ka to da abin da mun ka ce ba mu iya. Watun hiral fatqa, kada ka dibi wai zaka iya fitar da jini ga ketuwa, kaga jimuwa har ta fara kamɓarori, ta fara warkewa, ka ɓantale ta, sannan wata sarha ka ta hiyaka. Falawa inanahu, sai ya karkatar da ragwamatai, raji'an, yana mai dawowa, sun majasama, sannan ya gurhana bi makanihi, gaba gire ne, rasi'an, yana mai dan haruwa, sai ya zauna. Wa qala, yace, amma idza tasartumuni, idan har kun motsar da ni, bil bahsi, ga bincike game da irin wannan abin da nace kun kasa, to fala ahkumu hukma Sulaiman fil harsi, wallahi zan yi hukunci irin hukuncin Sulaimanu ga shukka. Kaga ai fa fahamnaha Sulaiman iz nafashat fihi ganamul qaumi wa kunna li hukmihim shahidin, fa fahamnaha Sulaiman. Kaga idan ka diba hukuncin Dawudu, cewa ya wuyoyin dabbobin nan da sun ka canye shukka waɗance ne, ma'ana dabbobin su an mallakin su. Amma Sulaiman ya ce a'a, ya ce a dabbobin gadai su yi ta hidima sai shukka ta koma da take. Shikenan sai masu dabbobi su da dabbobin su. Ka gallata. Allah ya ce fa fahamnaha Sulaiman. Don hakan ga zan yi hukunci wato bisa ga muwafaka kenan. Yace i'lamu ya zawi shama'il al-adabiyya, i'lamu, ku sani, ya zawi shama'il al-adabiyya, ya kuma abuta ɗabi'u wato na ilimi, masana adab, washamuli zahabiyya, ya ma'abuta giya az-zahabiyyati mai kama da zinare wajen shawa, kaga sun so giya su sun ɗale wurin. Anna wab al-uhujjiyyati limtihani al-alma'iyya, ko dori ana aza hore huri ganuwa limtihani domin jarrab al-alma'iyyati kahin fasira. Duk waɗanga abubuwa ana amfani da suna domin a gano kaihin lura ta kowa. Wastikhrajil khabiyyatil khafiyya, kuma domin a fitar da abin da yake turbuɗe kuma ɓoyayye, abin da ba a iya ganowa ba, domin a gano shi ake irin wannan. Wa sharɗuha an takuna zata mumasalatin haƙiƙiyya, kuma sharaɗin al'ahaji to su kasance ma'abuta dacewa kuma bisa ga haƙiƙa ne, su zan iri ɗaya, saboda kaga alkaramat da alkaramat duka ɗaina, ba bambanci. To don hakan ga haka ake so. Wa alfazin, kuma ya zan lafuzza na ma'anawiyatin, waɗanda yake suna cike da ma'ana. Wa latifatin, kuma akwai tausasa abubuwa masu ban shawa, masu wuyar hararowa, amma kuma masu ma'ana na adabiyatin na adab. Famata na fat hazan na maɗa, duk lokacin da aka yi huri-huri ya ganuwa kuma tat kucce ma wannan tsari, to ba hatta ya kama da assaka ɗabari, babu bata da wata hikima cikinta. Sannan walam tadkhul, ba za ta shiga as-safada cikin kwalba ba, ko ba za ta shiga cikin buhu ba. Duk abin da ka kakkaɓo, in an ka yi shiƙa ƙaiƙai, ba a sa shi cikin buhun da an ka sa gero. To don hakan ga idan aka yi irin wannan alkaramat da sauransu, aka zo ga wani naƙasi an samu ciki, ba za a sa shi cikin littafai ba aje har ya zan ya kawo gare mu, a dole za a fitar da, za a bar shi tun farko. Shine ma'anar walam tadkhul safada. Walam arakum hafaztum ala hadhihi alhudud, yace kun ban gane ko ba kun kiyaye, kun tsari akan waɗannan hudud, iyakoki, ban ga kun cika sharuɗan ba. Wala miztum, sannan ban ga kun rarrabe ba, bainal maqbuli wal mardudi, tsakanin abin da ake karɓa da abin da ake kwamsarwa. Fa qulna lahu, sai muka ce gare shi, sadaqta, kai gaskiya, wa bil haqqi nadaqta, kuma da gaskiya kadai kai huruci. Fa killana min lubabik, to kai ko ka auno muna, min lubabika, daga zancinka farantacce, al-lubab al-khalis min kulli shay. Wa afid, kuma ka bungulo, alaina, gare mu, min ubabika, daga uwar ruwanka, iliminka da abbabba, to kaɗan ya kuto, kaɗan dubu ka zuba muna. Faƙala, ya ce, af'alu li Allah yartaba al-mubtilun wa yadhunnu bi dhunun, ce zan yi abin da kuka nema saboda kada maɓannata wato su yi kokonto game da ilimina, kuma su kama zato zatutuwa bi game da ni. Sun maƙabala na zuratal qaumi, sai ya fara dibin wanda shine shugaban mutanen, wanda shi kowa ka kallo, shine na zuratal qaum. Wa qala, sai ya ce mai, ya man sama bi zaka'in fil fadli wa zinadi, ma za yumasilu qawli ju'un umida bi zadi. Yace ya man sama, ya wanda yake ya ɗaukaka, bi zaka'in, da kaihin basira, fil fadli, cikin fifiko, wari zinadi, mai fitar da wuta kyastunai, mai kyasta kyastune kenan cikin basira.
Ma za yumasilu, me ke dacewa da ƙauli zance na, ju'un yunwa, umidda, wato an yi mai guzuri, bizadin, an daɗa shi, bizadin da guzuri. Idan kana son haka wa lafazi wanda yana gwadin haka kuma yana da wata ma'ana ta daban, sai mu ce lafzin addawa yunwa, mira an yi mai komi, an daɗa shi, wa namiru ahlana wa nahfazu akhana. Kaga addawa mir, dawa yunwa, mira an yi mai komi. Addawa miru jam'u damurin, addamur as-sahifa takarda. Kaga addawa miru takardu, addawa yunwa, mira an yi mai komi. Kaga shi ka dacewa da shi. Ju'un umidda bi zadi dawamir. Summa dhahika, sannan ya dariya, ilisani zuwa ga nabi wa an shada ko da su goma na. Sai ya rera waƙa ya ce: ya zallazi faqa fadlan wa lam yudannishu shaynu ma mislu qawlil muhaji zaharun asabathu ainu. Yace ya zallazi, ya kai wannan faƙa da ya tsere fadlan ga falala, wa lam yudannishu shaynun, kuma aibi bai daudantar da falala te ba. Ma mislu, menene misalin qauli zancen almuhaji mai wato ya ganuwa? Yace zaharun bai ainun kandu asabatu ya same shi. Zaharun asabatu ainun, sai ka ce almada tsara ina an yi mai kandu, an same shi da ainun. Ana ya inu ko mabniyun lil majhul, sai a ce ina ka qila wa bi'a. Kaga mada in, shi ko mada'inu jam'u midi'anin, mutum mai yawan suka. Kaga mada'inu masu yawan kai hari su yi suka, mada'in tsara ta bai an same ta da kandu. Kaga mada'in an samu wannan kenan. Sun malahaba salisa, sannan harari na uku ya dibai, wa an sha'a ya rera ko wa an sha'a ya shiga ya kulu yana cewa: ya man nata'ij fikrihi mislun nuqudil ja'iza ma mislu qawlika lillazi hajai tasadafa ja'iza. Ya man nata'ij fikrihi, ya wanda yake ya'ya fa'idodin tuntuni nai, mislun nuqudil ja'iza, kwatankwacin abin da yake an bayar suwa ga hannu na ƙadan kuma alja'iza waɗanda azzartacci sun kazarta abu na wanda ga hannu, wato tunani nai kamar a miƙa ma abu ga hannuna. Ma mislu qaulika, miye kwatankwacin zancenka, lillazi hajaita, ga wanda kai muhajati da shi, kace faɗi in faɗi, sadafa ya dace da ja'izatan kyauta. Sai ka ce alfa ya samu silatan kyauta, alfa silatan, alfa silatu gaba aya ko, kaga alfa silatu kuma alfa silatan, kaga duk gudana. Summa atla'a, sai ya miƙe waya ne ilar rabi'i zuwa ga na huɗu, wa ƙala ya ce mai: aya mustanbi ɗalga mi dimin luguzin wa idmari alakshif liya ma mislu tanawal alfa dinari. Ya ce aya mustanbi ɗalgami, ya mai yasu abin da adda zurhi, min luguzin na hure-hure, wa idmarin da abin da ɓoyayye, ala holka ka jiya ikshif ka kuranye mini, ka kuranye liya gare ni, ma mislu mi an misalin tanawal miƙo min alfa dinarin dinari 1000. Sai ka ce ha miƙo min, karɓi tanawal karɓi alfa dinarin. Sai ka ce ha ingonka diyatan diya dinari 1000, hadiyatun wuya shine hadiya ko hadiya mu'annasin hadi, kaga yana ɗauka hadiya hadiyatan, kaga min wal fi'lu min asma'ihi alayka wa hakaza dunaka ma ilayka, kaga ha alkitab shine wa minhu qawluhu ta'ala ha umqra'u kitabiya, don haka haɗin ga ta karɓata in gonka. Sun maramal khamisa, sai ya halbe na biyat ya je wai bai basari amma da ido ne fa. Wa qala ya ce ya ayyuha zal alma'i akhudh zaka ilmun jalima mislu ahmala hilyatan bayyin hudita wa ajli. Ya ayyuha zal alma'i, ya kai wannan mai kahin basira da wayo da lura, akhudh zaka'i dan uwan basira, almunjali bayyananne, ma mislu ahmala hilyatan, mi an misalin ahmala yayi waci da hilyatan kayan ado, bayyin ka bayyana min hudita a shiryar da kai yalla, wa ajil kuma ha gaggauta. Alga yayi wulgi da shiyatan kayan kawa, algashiyatu mai lullubewa, algashiyatan algashiyatu, ga ya abin ga. Sun maltafata, sannan waiwayo liftas sadisu jihar na shidda ɗinsu, wa ƙala sai ce mai ya man tuqassiru amma dahu khada mujarihi wa tad'uf ma mislu qawlika lillazi abha yuhaji kakfu fikfuf. Yace ya man tuqassiru, ya wanda huda zambiyoyin mujarihi mai gudane ne ya da shi, tuqassiru ke takaita amma dahu daga hage nai, wata du'uf kuma su yi rauni.
Ma mislu qaulika, menene kwatankwacin zancen ka, lillazi abha, ga wanda ya kasance yuhaji ka, yana hija'i, yana muhajati da kai hure huri. Ukfuf kame, ukfuf kame. Sai ka ce mai ma ishiru, ma ishiru. In ka ga mai mahamahin, kaga wa mahamahin mugbarratin arja'uhu ka anna launa ardihi sama'uhu. Mahamahin wawan daji ko, kaga mahama kame kame, mahamahun daji. To kaga yana yi kenan. Summa khalaja sabi'a, sai ya dan motsa waton bihajibihi da gyara ti as-sabi'a, amma ga na bakwai din ne dan kyafta mai ije gyara. Wa qala, ya ce ya mallahu fitnatun tajallat wa rutbatun fi zaka'i jallat, bayyin fama zilta za bayani ma mislu qawli shaqiqu aflat. Ya mallahu fitnatun, ya wanda lura ta tabbatar mai, tajallat kuma da ta bayyana, wa rutubatun kuma da wata martaba, jallat wato da ta yi na ɗaya, fi zaka'i wajen kahin lura, martaba da ta yi na ɗaya ga zaka'i. Bayyin ka bayyana min, fama zilta za bayanin, kada ka gushe kana ma'abuci bayani. Ma mislu qawli, mi amma kwatankwacin zance na ashaqiqu dan uwana, aflata ya kucce ya tsere. Sai ka ce akh dan uwana, akhun kenan, ɗara ya hira, akha ɗaru haɗin ɗora ko, kaga akhun ɗara ko akha ɗar, akha ɗar. Ga gani sai ka yi sukuni ka yi kafi, ijra'ul wasli, ijra'ul waqfi majral wasli, ko ijra'ul wasli majral waqfi. Sai ka yi wato ijra'ul wasli majral waqfi. Akh in za ka waqafi ko, sai ka ce akh ɗar, akhun ɗar, wai akhi ɗara, dan uwana ya hira. To sun mastan sata sami ne ce mana takwas ishiru kai wa an shada rera waƙa. Ya man hada'iqu fadlihi madalulatul azhari gabba, ma mislu qawlika lil muhaji zil hijama khatara fidda. Ya man hada'iqu, ya wanda yake gonakin fadlihi falalati, madalulatun waɗanda aka waye hina na al azhari hururuwa zashawa, gabba kuma na imtacci. Ma mislu qawlika, menene kwatankwacin zancen ka, lil muhaji ga wanda kuke muhajati da shi, zil hijama abuci hankali, ka ce makhatara bai zaɓi fiddatan azurha ba. Sai ka ce a ba yaƙi riƙatan azurha. Su ku abariqa jam'u ibriq ko shantulla, kaga abariq, abariqatan, abariqatan, abariq. Summa hadaja tasi'a, ya koma dai hawa yau kallon na tara ɗin nan, bi basarihi da ido nai, shine ya dibe shi ya ɗan kyafta mai ijiya. To lokacin da ya mai haka nan ya ce ya man yusharu ilaihi fil qalbi zaki wa fil bara'a, awdih lana ma mislu qawlika lil muhaji dus jama'a. Ya ce ya man yusharu ilaihi, ya wanda ake nuni zuwa gare shi, fil qalbi cikin zuciya, azzaki mai kai lura, wa fil bara'ati haka nan cikin fasaha, awdih ka bayyana lana gare mu, ma mislu menene kwatankwacin qaulika zancen ka, lil muhaji ga wanda kuke muhajati da shi, dus ka take jama'atan jama'a. Sai ka ce da ba waɗa ana ya da'u amri ne, sai ka yi ibdalin wannan hamza ta koma alif, sai ka ce ta taki fi'atan, sai ka mai da wannan hamza ita ma ya ka ibdalinta, tafiyatan, taki fiyatan jama'a. Kaga ka anna ainahu inabun tafiya, can ga hadisi ijiyar dujjal ko, kaga at-tafiya wadda ta bunƙuro, al-inabu tafi. Kuma kana iya cewa mu'annasin dafi, as-samaku tafi, sai ka ce wato al-asmaku tafiya, kihuwaye waɗanda sun ga taso saman ruwa. Kaga dafiyatun dafiyatan, taki jama'a, dafiya wanda ya bunƙuro ya hudo, kaga yana daidai da dus jama'a kenan. Qalar rawi falan mantaha ilayya, lokacin da ya tuƙe garin yayi da mutum tara, kaga dole an kai ga Harisu. Sai ya ce ya mai to, sai ya ce ya kai gare ni, falan mantaha ilayya hazza, sai ya girgiji manki bai kaɗa huduna ka shi na shi na. Wa qala, sai ya ce ya mallahu nukatul lati yushjil khusuma biha wa yankut, antal mubinu fa qul lana ma mislu qawli khali yaskut. Ya mallahu nukatu, ya wanda fa'idodi sun ka tabbatar ma, allati waɗannan da yushiji ya ka bakantaran alhusu masu husuma da shi, biha da su, wayan kutu kuma da su ya kama sakwata ƙasa yana tunani, yana da waɗannan fawa'id. Antal mubinu, to kai an mai bayyana suwa yanzu, faƙullana ka faɗa gare mu, ma mislu menene kwatankwacin ƙauli zance na haliya, ya kai ƙanin uwata kowan uwata, uskut ishiru. Sai ka ce khali ka ƙanin uwata sah ishiru. To amma ai wa hasfu ya yajuzu fin nida'i, waccan harko kenan ko, sannan kuma wajen ya ta ya in kai ya ul mutakallim ko, To ita ya in kai ɗin nan kuma kana shahi ta ka abdi abdi abda abda abdiya. Kaga sai ka ce khali, ba sai ka ce hali ba. Kaga khali sai ka ce sah ishiru, khalisatun farantatta, khalisa khalisa. Kaga abin gane. To shi daidai da shi. Sun maƙala, sannan sai ya ce kar an halatukum, to na shaye ku shan farko, wa am halatukum, na jirkinta muku, wa in shi'tum, in kun so, an aqullakum, in shayashe ku shan biko, alaltukum, yanzu ina kuma shayashe ku. In kun kasa yanzu dina ba ku ɗaya bayan ɗaya har 10. Ƙala, shi mai riwaya ce fa alja'ana lahabul ghulal ila istisqa'il alali. Lahabu bira, wato bira da tsanani na algulali kishirwa, wato tsananin kwaɗayin mu ga ya ƙara muna. Fa alja'ana, sai ya matsar da mu ila istisqa'i, ai dole mun ka nemi shayarsu al'alal shan biko, sai mun hakoma cewa ya ƙara muna bayan waɗanga na farko. Faƙala ya ce lastu kaman yasta asiru ala nadimihi, ni ban zamo irin waɗanda ke zaɓin kansu akan abokansu ba, babu komai zan ƙara muku. Wala mimman samnuhu fi adimihi, ni ban cikin waɗanda man suna can ɓoye cikin fatarsu. Sun makarra ya ɗauki alal awwali ga na farkon nan, waƙala ya ce mai ya man iza ashkala al mu'amma jalatu afkaruhu daqiqa, in qala yawman lakal muhaji khuz tilka ma misluhu haqiqa. Ya man iza ashkala al mu'amma, ya wanda yake idan al mu'amma abin da an ruhahi ashkala ya rikitas, afkaruhu tunanuka ne, jalatu suna bayyana shi, addaqiqa masu zurhi, tunanuka ne masu zurhi, jalatu suna zuwa da abin ne zo ga hili. In qala yawman lakal muhaji, idan mai hore hore ya ce gare ka yawman ko da yani gudana, ya ce khuz tilka, riƙe wannan, ma misluhu, to mi a misali ne haƙiƙa bisa ga tabbaci. Ha tika, ha tilka, ha tika, in gonka tika waccan shi a khuz tilka, sai ka ce ha tika. Bizali mufradin muzakkarin ashir bi zi wa zi tita alal unsa tasir. Don haka tika, ha tika, to shi ko hati ha daban, tika daban. Don ka ce hati, idza qultu hati nawilini tamayalat alayhi hadim al-kashi rayal mukhalkhali, hati miƙo min, ha in gonka tika waccan, kaga hati hati, kaga ya abin gane kenan. Sun masana ji da huwa karkatar da waya ne ilastani zuwa ga na biyu ɗin nan, waƙala ya ce ya man ba da bayanuhu an fadlihi mubayyana ma za misalu qawlihim himaru wahshin zuyyina. Ya ce ya man ba da bayanuhu, ya wanda bayani ne ya bayyana an fadlihi daga mubayyinan, kuma yana mai bayyana su an fadlihi daga falalatai, ma za misalu qawlihim, menene kwatankwacin zancen su, himaru wahshin, jakin daji, zuyyina an ƙawata shi, fara da jakin daji zina an ƙawata shi, kullu saidi fi jawfil fara ko an ga hadisi. To kaga farazin, shi ko farazin jam'u firzanin na lu'ubatu shatranj, wagga wallahi yanga da aka amfani da su wajen lido, waɗannan da ake amfani da su, kaga farazin waɗanga ƙwallayen lido ɗin. Sannan kuma fara jakin daji, zina an ƙawata shi, kaga ya daidai da shi kenan. Sun ma'auha, sannan ya ishara ila salisi zuwa ga na uku bil hadhihi da hararati. Wa qala ya ce ya man gada fi fadlihi wa zakaihi kal asma'i, saboda ba duk inda an ga ihai wahayi ya hannu ba ana wani ishara mun shi ya ce summa auha ila salis bil hadhihi ya man gada fi fadlihi wa zakaihi kal asma'i ma mislu qawlika lillazi hajaka an fiq taqma'i. Ya man gada fi fadlihi wa zakaihi kal asma'i, ya man ya wannan gada da ya kasance fi fadlihi cikin fallati wa zaka'ihi da kahin basira ta kal asma'i kamar irin mallan asma'i. Ma mislu qaulika, menene kwatankwacin zancenka lillazi hajaka ga wanda yake yayi muhajati da kai, wanda ka horhori an fik ciyas taqama, sai ya zamanto kayi baiwa. An fik taqama wato kayi rinjaye, don duk wanda ka ciyas to kayi rinjaye akai ne. Don hakan ga mi an misali ne mun ibaiwa taqim, kai ko sai ya zamanto karin jaye shi. Mun umurni an ga samu wo, to shi ko an haka mudari'i bayan umurni ya zan jawabu dalabi, daure shi aka yi shi ma. Sun marji ilbasara karratayn yanqalib, an daure. Ta'alau atlu, in an safa ku wawu sai ayi nasba. Fala takhda'na bil qawli fayada ma'a, tunda an safa. To in an ka samu jawabul amri haka za a kama mai. Don haka qum tashi nushayyi ka sai mu rake ka.
Ko qum fa nushayyi aka ko wa nushayyi aka. Don haka dai da an samu umurni mudari iya biyo bani daure shi za a yi. To kaga mun an samu umurni ko mana ya munu mun mai baiwa taqim sai ka rinjaye shi almuntaqim ha min asma'i ta'ala kaga muntaqim man. Don haka kaga an same shi, shine ma'ana an fiq taqma'i. Summa hamlaqa sai ya harara ya shawagi ila rabi'i zuwa ga na huɗu ya harara wa an shada ya rera waƙa ya man iza ma awai sun da ja'ana rabwala ma za yu ma silu qawlis tanshiri hamu dama. Ya man iza ma awisun, ya wanda yake idan abu mai wuya da jayar duhata to anara yanzu yana haskar da zalama huduhu ne. Ma za yu masu qawli miki dacewa da zance na istan shaka shaƙiri haƙanshin mu dama giya. Sai a ce rah shaƙi rah giya. Kaga rah rah almakanu rahra'u rahrahu almakanu alwasi. Wuri can fa'ata bi qidhin rahrahin can ga hadisi aka zo ma annabi sallallahu alaihi wasallam da kyam wato makai rahrahin wanda an mai yalwa. Kaga qidhin rahrahin kama rah ka shaƙe rah arrahu ismul hamri shi ko raha ya rahu amri na an ce lam ya rah in ka ɗebe lam ya mai rage rah to shi umarni ai ko dore an ce sha'a ya sha'u lam ya sha in ka ɗebe lam ya mai rage ko dore ana cago amri daga mudari'i ai ko haka nan mun ka ce bi ba'd na'til mudari aftatihi wa lahu dammun idza bir to min af'al al amru af'il wa azhu liswahu kal mudari izil jazmi allazi ikhtuzil awwaluhu. To kaga rah amri na raha shi ko raha ba ya rihu za ka yi mai mudari ba ko ya ruhu gidan fa'ila yake irin su sha'ana ya sha'u khafa ya khafu haka za a yi mai waƙar ya ji mu'talla ainin da'a raha ma'an haba wa hara sha'a. Can ga alhisnu rasin ya kawo shi raha gidan fa'ila yake don hakan ga ya rahu an mudari'i ne. In ka sa lam ka ce lam ya rah in ka ɗebe lam ya rah ya rage shi ko ga rahun na giya don haka rah rah shi ko rah rahun yalwatacce. Summa aw mada ya walqa ila al-khamis ga nabiyar wa qala ya ce ya man tanazzaha fahmuhu an ayyurawiya aw yashukka ma mislu qawlika lillazi adha yuhaji gaddi halka. Ya man tanazzaha ya wanda fahimuhu lura ta tanazzaha ya tsarkaka an yurawiya daga ya tsaya tunani basira ta wuce ya tsaya tuntuni aw ya shukka ko ya kama kokwanto ma mislu qawlika to mi a kwatankwacin zancinka lillazi adha ga wanda ya kasance yuhaji yana yin muhajati yana huri-huri. Yace gaddi rufi halka waɗanda a halakakki gaddi halka sai ka ce sun tsare buran halakakki jam'u ba'ir ƙauman bura kaga mutane waɗanda yake halakakki. Kaga in ka diba sunbur shi ko asulin kututturin dabino ko kuma suna amfani irin kan hanhu ana ce mai sumbur. Kaga in ka ɗauki sunbur sun tsari buran halakakki sumbur kuma hanhu ko sumbur wannan asulin kututturin dabino wanda ya tarce kuma wasu sun ka hito ga garai laƙi garai. Sun ma ƙabala ƙibala sadis ya dun haro ya huskanto ƙibala jihar asadis na shidda wa shida rera waƙa. Ya akhal fitnati allati bana fiha kamaluhu sara bil layli muddatan ayyu shay'in misaluhu. Ya akhal fitnati ya dan uwan lura allati bana fiha kamaluhu allati wannan da kamaluhu kammala ta bana ya bayyana fiha cikin ta. Sara ya tahi muddatan lokaci wa bil layli cikin dare ya yi tahiya cikin dare lokaci. Ayyu shay'in to wani irin abu na misalu an misali ne. Sara ya tafi hinan lokaci cikin dare. Kaga sarahinu jam'u sirhanin ko karin biki. Kaga sarahinu sarahinan sarahin sarahin kaga yana ɗauka wannan. Sun mana hasan nan ya nuhi da basarahu gani ne ila sabi zuwa ga wato na bakwai. Waƙala sai ya ce mai ya man tahalla bi fahmin na qama fi nasi suqa lakal bayanu fa bayyin ma mislu ahabib faruqa. Ya man tahalla ya wanda ya kawato bi fahimin da fahimta a kama da ya tsayar da suqa hu kasuwa te kwabro ne kenan can fin nasu cikin mutane can abin ga ko can icce go wanda yake asu kwabron icce lakal bayanu can ga can cikin Qur'ani ko abin ga lakal bayanu fa bayyin bayani ya tabbata gare ka fa bayyin ka bayyana muna ma mislumi an misalin kwatankwacin a habib ka so faruƙa mutum mai tsoro a habib so faruƙa mai tsoro Sai a ce mik so la'an, wanda adda tsoro, miqla'un bindu, miqla'un bindu, mik so wa miƙa ya so shi, ya miƙo yana so ne, mik so shi amri ne ko mik Allahu aljaban. Haka miqla'un kalma in an ga mai ta bindu, in an ga ce miqla so mai tsoro, kaga a habib faruqa shi ka dacewa da shi. Ya man tabawwa azruwat, to sun makasa da qasda samin, sai yan nuhi jihar wato na takwas. Wa an shada, ya rera waƙa. Ya man tabawwa zirwatan fil majdi faqat kull zirwa, ma mislu qawlika adi ibriqan yaluhu bi ghairi urwa. Ya man tabawwa, ya wanda yake ya zaune zirwatan tsororuwa, fil majdi amma ta girma, faqat da ta tsere ma kullu zirwatin ko wace tsororuwa. Ma mislu qawlika, mi an kwatankwacin zancenka a adi ka ba da ibriqan shantali yaluhu wanda ke walƙawa bi gairi urwatin amma bai da maliki, babu ya giya gare. To abinda ka dacewa da shi uskuban, us asa ya usu lam ya us, us a amri a'ali ma'ana us basuwa, kuban kofi, alkub wanda bai da maliki, wanda bai da maliki. Maka uskub shi ko indararo ko kuma girgije mai zuba ruwa, al uskub. Laqad istasqaita uskuban mun can. Sun mabta sama, sannan ya dariya, ya murmushi ila tasi zuwa ga na tara. Wa qala, yace: ya man hawa husnad dira yati wal bayani bi ghairi shakki, ma mislu qawlika lil muhaji zaka isauru milki. Ya man hawa, ya wanda ya tara husnad dirayati, kyakkyawan ilimi mai bubbuga, wal bayani da fasaha, bi ghairi shakkin babu hukunto, ma mislu qawlika, menene kwatankwacin zancenka, lil muhaji ga wanda kuka yi muhajati da shi, zizzaka ma abuci kahin basira, as-sauru baune, milki mallaka tana. Sai ka ce Allah a ɓaune li nauna, kaga Allah a ɓaune ko li nauna, Allah aliha jam'u lu'lu'in ko lu'lu'ai, kaga Allah ali ya to sun maƙababa. Sannan yayi riko bi jum'ihi ala rudni, da hannu ne gaba ɗaya akan hannun riga ta ya damƙo ni anna goma kenan, ya dawo ga Harisu. Maƙala ya ce: ya man sama bi suqubi fitnatihi fil mushkilati wa nuri kawkabihi, ma za misalu safiru jahfalatin bayyin tibyanan yanummu bihi. Ya man sama, ya wanda yake ya ɗaukaka, bi suqubi fitnatihi, da tsananin hasken luratai, fil mushkilati, cikin abubuwan da ke rikitarwa, wa nuri, da hasken kawkabihi, tauraro ne. Ma za misalu, menene misalin safiru shewa ta jahfalatin leɓo, bayyin ka bayyana mai shi sautin leɓo, tibyanan bayyana suwa, ya nummu bihi, da zai annamimanci ya watsa labari ne ya zan ya da saƙo. Muka sautin shafatin leɓo, muka shafatin, kaga muka shafa kuran yiwa go. Qala al-Haris ibn Hammam, nomo dan muhimma yace: falamma atrabana, lokacin da ya horanta mana rai, bima sami'na ga abin ga da mun ka jiyo gare shi, wada labana ya neme mu mukashafata mu kuran yi ma'anahu ma'anar abin ga, yace mi a haƙiƙa ne duk muka mai goma goma harko da goman ƙarshe. Qulna, mun ka ce lahu gare shi: lasna min khayli hazal midan aw maidan, mu ba mu zamo daga cikin dawakin wannan hage ba, ba mu iyawa. Wala lana bi halli hazihi al-uqad bi yadan yadani, hannaye la basu zan bala na gare mu bi halli ta hanyar walwale hazihi al-uqad, waɗannan kulli kulli. Fa in abanta, idan ka bayyana suwa, to mananta kai baiwa, wa in katamta, in ka ɓoye, gamamta ka bakanta rai. Fa dhalla, dole sai ya zauna ya kasance yushawiruna shawara da nafsai rayuwa ta biyu, in yi ko ka in yi, in haɗi ko ka in haɗi. Wa yuqallibu, yana jirkita da haihi kyamari ne guda biyu, hatta hana bazlul ma'un, har sai da ya zamanto ba da watsa alma'un taimako hana ya walakanta dai in bai yi ba dai wanga jinkiri har ina yoshi. Ana amfani da hana na lokunta kuma alaihi akai nai. Fa aqbala hina izin Allah jama'ati, ya huskanto sa'annan akan jama'a. Wa qala, yace: ya ahlal balagati wal bara'ati, ya ma'abuta balaga da fasaha, sa'u'allimukum ma lam takunu ta'lamun, da sannu zan sanar da ku abinda ba ku zama kuna sani ba. Wala zanantum, ba ku yi zaton annakum tu'allamuna, cewa za a sanashe ku ba. Fa auku alaihi al-aw'iyata, sai suka daure waton al-aw'iyata salkuna alaihi akai ne, waton kamar sun abin ga sun hankalin su gaba ɗaya dawo zuwa gare shi dai. Suna karin magana da wannan auku alaihi al-awiya, sun ka daddaure bakin abin ga. Wa rawidu bihil andiyata, suka fadamtar da waɗannan majalisu bihi da shi, wato abin da zai zo musu da shi na bayani, to ya zan karraudi fil andiya, Kamar fadama cikin waɗannan wurin, shine horaswa. Summa akhadha, sannan ya shiga fi tafsirin saqalin, fi tafsirin saqala bihil azhana, cikin fassara wanda yake ya dwada al azhana lurori bihi da shi, sai ilimin su yadda waton ya kai musu basira su. Wastafraga, sannan ya kakkaɓe al'ardana hannuwan rigar su ma'ahu wajen bayanin nan, don kowa sai da kama kwasu kuɗi na miƙa mai. Kaga ya kakkaɓe duk hannuwan rigunan su. Hatta abatul afhamu anwara min ash-shams, sai da lurori sun ka dawo mahi haske daga rana. Wala akmamu, hannuwan riga, ka allam tagna bil amsi, kamar ba suna sun ka ni'imta ba jiya, sun ka wadatu jiya. Ka allam takun fiha darahim qabla zalika, kamar dai ba su da ko ebbe jiya. Wala don an kwashe komi, duk abin da a cikin hannaye sun miƙa mai. To ka gani, ka allam tagna bil amsi, jiya hannayen ga namu cike suke da kuɗi, amma yanzu ka allam tagna bil amsi, kamar jiya ba masu kaya muke ba, duk ya an shi kayayyaki. Walan ma hamma bil mafarri, lokacin da ya nuhi da gudu zai tahiya ta su ila anil maqari, sai an ga tambaye shi ina an matabbata tai. Fa tanaffasa, sai ya ajiye zuciya, kamata tanaffasu sakulu, kamar yadda mai wabi ke ajiye zuciya. Summa an sha'a, sannan ya shiga ya kula na cewa: kullu shi'ibin li shi'bu wa bihi rab'i rahabu, ghayra anni bi sarujin mustahamul qalbi sabbu, hiya ardil bikru wal jawu allazi minhu al mahabbu, wa ila rawdatiha al ganna'i duna rawdi asbu, ma halali ba'daha hulwun wala azawzaba azbu. Kullu shi'ibin, duk rango da kun ka sani, wa shi'ibin rango na liya gare ni, ni ko ina gidata. Sannan rab'iya gidana, rahabun yalwatacce na, bihi cikin kowane zango, ai fi kulli shi'ibin, ko ina babban gida gare. Gaira anni, sai dai haƙiƙa ni tare da haka, mustahamul qalbi, mai ɗemuwar zuciya nake, sabbin kuma mai tsananin bege nake, bisa rujin ga saruja. Ko ina gidata, amma dai hankali na yana zama yana saruja. Hiya ardi, ita ce ƙasa ta, albikir wadda abu ruwa, wai can aka haife ni. Wal jawu, sannan shine sarari, allazi wanda yake almahabbu makaɗata mabugata, minhu daga gare take, da can hito kuma. Wa ila rawdatiha alganna'i duna rawdi asbu, wa asbu ina karkata, ila rawdatiha zuwa ga fadamar ta, alganna'i wadda an ni'imtatta, duna kuma bayan a rawdi ko wace fadama, ba inda nake karkata irin can. Sannan hulun daɗi ma hala bai taɓa daɗaɗa ba li gare ni ba da bayan hita ta saruju. Sannan azbun abu mai daɗi, wala azauzaba bai daɗaɗa ba. Qala rawi, mai riwaya ce, fa qultu li ashabi, sai nace ga abokaina, haza Abu Zaid nisaruji, wanga Abu Zaid na basaruje, allazi adna, wanda yake mafi karamcin mulahihi daɗaɗan abubuwa nai, al ahaji, irin waɗannan hore-hore su an bai karamci, amma yana da abubuwa masu daɗi waɗannan sun kai wannan. Wa akhadtu, ni shiga, asifu, ina sifanta husna saushiyatihi, kyawun bilbiro ne wa zance ne mai ban shawa, lahum gare su, wan qiyada da jawuwar alkalami magana, limashiyatihi ga soyayya tai, abin da yake so yana jirkita magana yadda yake so. Sun maltafattu, sannan ne wayo, fa iza bihi qaddamar, sai ba ga dan banza ya gudu ba, ya hira ya tsere. Wana ya zabura bi ma kamar da abin da ya ci na caca, don kamar caca da an kai an shi musu kuɗi. Wana abi ma kamara, fa ajibna, mun kai mamaki, min ma sana daga abin da abin ga mutumin ga aikata, izuwa ƙasa dai abku, wai da an saka kayan ga kodin wayo ya hira. Walam nadri, ba mu san aina saka a inda ya zabura ba, ba da shiri ba, wasu saka ba mu san jihar da ya dunhara ba. Alhamdulillah. Saka'a zahaba min gairi hidayati, shi ko saka akhazan nahiya, ya riƙe wata jiha, ba mu san inda ya zabura ya ba. To alhamdulillah. To tafsirul ahajina almuda'ati hadhihi almaqama, waɗanda an ka aza cikin wannan maqamata, to kuma duk an yi su an tafsira yanzu. Haka alhamdulillah. Amin amin.